من همزه ونفخه ونفثه. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahli Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 14 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 14 ga watan 3, 2025. A karatunmu na ƙarshe mun kawo ƙarshen suratul Inshiqaq. Insha Allah za mu tashi aya, za mu tashi suratul Buruj. Kayan nan akwai yan tambayoyi. Ta farko tambaya ce biyu masu kusa da ɗaya, duk dai tsayi marasa lahiya ne. Ɗaya cewa shekara 4 ba ta da lafiya kuma tana azumi ne ku, amma bana an ce hede ta yi ciyarwa, gidan baiwa ta yi azumi. Yan wa taƙaice wanda ya zama hukuncin haka, azumin san ba zai yi ba, an jaraba ko likita ƙwararre ya tabbatar bai da haka, shi zai koma ɓangaren waɗanda suke ciyarwa duk azumi ya ciyar da mutum guda kan bacin azumi. Ta biyu shi kuma shekara 2 yana ciyarwa ne ko? Shekara 2 da lahiya ya iya ciyarwa, kuma yanzu ya samu lahiya, magana kenan. Da shekara 2 iya ciyarwa kuma amma ya lahiya iya azumi. To wannan gaskiya akan dama akwai masu ganin in dai rashin lahiya ce, kamar da Allah ya ce wa man kana minkum maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa man kana maridan ala safar, duka dai maganar wanda yake rashin lahiya ko bulaguro ya warke. Kalkashin wannan aka gama kuma daman shi kenan gashi yanzu ya samu lahiya, dama in ya warke aka ce rama, tunda ya warke ya rama na baya, dama shi ne aka dora mashi. In ya warke Allah ce ya rama wasu kwanaki daban wanda ba na cutar lahiya ba. Kenan akan wannan gaskiyar magana wannan bawan Allah sai an azumi ya kare yanzu ya na bana, sauran sai ba a hankali ya rama wasu shi zahirin magana. Sai mai magana ta ya yi umara ya kare, in zai yi umara sabuwa sai ya koma ina ne can miƙatin farko. ‘Yan uwa, wannan mas'ala ce wanda malamai ƙwarai suna ta magana kanta. Asali umara idan mutum ya umara daga nan, an san dai mawaƙi ko miƙati wurin da ake ne umara, kai niyya ka zo kai umara ka ƙare kana zaune a Makka. To zai magana da ake umara da ake irin ta al'ada, mutum zai zo daga Makka kullum ya umara guda, kullum ya umara, za shi a kashe musul Aisha ya dawo ya zo umara. Wannan shi ne matsala wanda ba shi da wata madogara kwakwara a cikin suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya zama abin aikin yi a yau a Saudiya. Shi abin da ake magana asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ba wanda ya tashi daga cikin Makka ya yi umara kare, ba wanda aka taba tashi ya tashi ta Annabi ko sahabbai ya je musul Aisha ya yi niyyar umara ya dawo ya umara. Asalin kissa da ta shahara take aiki ta yau, Aisha radiyallahu anha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka tare da sahabbai da matan shi, hajjin zai da ban kwana. A wannan hali Aisha radiyallahu anha Annabi ya same ta da kuka, kukan mi kike? Sai gano tana jini ne. Ta anufis ta ce ya ce abin da za Aisha ki aje hankali, wannan Allah ne ya rubuta ma ɗiya mata maganar jini, ki je ki duk aikin da Alhaji ke yi a yi da ki, abin da kurin ba za ki ba, ba za ki tawafi ba da Ka'aba har sai kin tsarki. Yace tawafin da zaki naki na ƙarshe bayan Arfa ya isa miki hawa mara ki duka ya miki. Bayan sun dawo kasan mata ya take ce yanzu su duk matan ka kowace da haji da umara complete, ni kuma gurin haji kadai. Ya ce dan wanta Abdurrahman an ce dai kwanta mata da hankali dai shi ke je, ya ce su je Tan'im. Na ga musu Aisha a yau shine wurin kaman farkon fita daga harami. Ku je can da Abdurrahman yake zo ki umara. Asal abu kenan. To an ce wannan abin da ya wakana ba a taɓa samun ba, ita Aisha ke ko sauran mata Annabi sallama sun zo Maka sun yi umara sun kare, su je can su umara su dawo. An yi wata mas'ala ce ta musamman ta yi, amma bayan shi ba a taɓa samu ba cikin magabata wanda annabi ko sahabbai sun yi wannan aiki. Shi kamar Albani rahimahullah yake cewa ƙololuwa wanda zai samu wani madogara ta hadisin Aisha, matar da ta samu hali irin na Aisha, ta zo da niyyar umara, ba ta samu umara ba, Aka huce aikin haji, aka yi Arfa, aka dawo, ita ma ta yi. Amma ce haka kurin zikau kurin mutum ta ce je umara, wasu Aisha ce la ba wata madogara kan shi. Shi ƙwarai ya ce ba wata, ana yi dai amma bai cin madogara. Hatta wani Saudiya diya cikin harami suna ta wani bayani. Shi ne ma Maliki ta da kaje kayan kaje ka dawo kayi dawafi ma wani maka ta dawafin ka. Idan ka ɗauki bakwai ka raka a biyu ka ɗauki bakwai ma ya yi mas daidai da sunna. A gaskiyar magana kurin wanda ya je umara, ya yi umara, haji ya yi umara, daga cikin Makka ba umara ta sunna ta tabbatatta gaskiyar magana. Amma in ta kama ka tafi Madina ko wani ka tafi Yaman, ka biyo daga miƙati, daga miƙa wa cikin Makka kan ka biyo ta misali in Yaman, in babu da kai niyya ka zo ka yi umara. Amma daga cikin Makka kun a wata a dawo, sai ba ta da tushe duk da ana yi gaskiyar magana. Sai wannan shi kuma yake cewa matar shi ce kira a waya ya mata saki uku, kuma yanzu an je wasu malamai sun ce a ɗauka ɗaya, uwayenta sun ce uku ne. To ba ka dangana ba. Wace ka yi? Wace ka yi? Mutane kaɓa gare su wallahi. Wace ka yi? Ɗan irin wannan abin ya sa Umar kan shi ya ɗauki wani hukunci. Irin wannan ɗan ta'addanci. Umar kan shi, a ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi uku ake, Annabi ya ɗauka saki a sunna ba a saki sama da guda a sunna. Ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi a gaban shi ya maida ɗaya. Umar bin Khattab irin wannan abin ya sa Umar abin ya yawa. Isharar sauran sahabbai akan cewa kai wannan abu mutane suna gaggauta abin suna dama jan shi. Ce ko mu gaban nan duk wanda uku za mu ɗauka uku. Suka ce kware. Su ta duk wanda uku uku ne. Kaji asalin abin ya koma uku a uku ne. To wannan magana wasu da cikin sahabbai bayan Umar suna ga ai Umar bai soke abin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Umar shugaba ne. Ya wani abu na uquba to laifi da ake yi. To yanzu magana a yanzu muke ba da fatawar in aka yi uku a zama guda, ƙarƙashin wancan ruwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ɗaya, ya ce a ɗaya ne. To amma kai yanzu ka shiga wani hali, daman kaɓa ce kai, kuma uwan sun ce ya shi ga kullun abin ku ya tara shi. Domin an ma mun baka fatawa, an baka fatawa, iyayewa ɓangaren uwaye ko su in uwa ko uwaye kamar sai ba sai da ba, suna kama ta fatawa ta uku, to za a yi. Kaga yanzu rigima ce da yasu ce, sun ce ba sai da ba, suna kama ta fatawa, to ba kai kai ba kai kanka ba, kai ka sani kuma zan yi. Ana masu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. Ita ke suran wadda za mu hara a yau, suratul Buruj. Mai al-Buruj ana magana kan imma cewa falaki, kenan orbit, suke ta orbit, ko kuwa suna magana wasu cincirundo na tauraru, tauraruwa ce. Ala kulli hal, Allah ya magana rantsuwa da wannan burji, wanda mun sani malaman falaki da jimawa sun yi maganar irin wannan manya-manyan ko cincirin tauraru, wanda a yau su ne ɗan adam ke kira da galaxy. Galaxy a sararin subhana, wanda daga nan muna hango tauraru. A cikin wanda muke hangowa wata unguwa guda ce ta tauraru da suke sararin subhana, amma suna da yawa a sararin subhana, cincirin tauraru haka. Shi ya cincirin tauraru, abu ne unguwa ce guda tauraru. Daga ciki muke ganin wasu ‘yan kaɗan. Mu kuma yanzu an taurarin ba maganar miliyan ko dubunne, miliyarruka ne, miliyarruka. Ba magana ba wani miliyan ko dubu kaza. Kuma wani abu ne sananne in ana maganar tauraruwa ba a maganar ranar mu ko duniyar mu. Amma su ma ba maganar ba miliyan ko miliyar, a'a, miliyarruka ne waɗannan tauraru a cikin kowace galaxy. Kuma shi ma galaxy shi ma ɗaruruwa ne, ba ɗaya ba ne ba, suna da yawa a sararin subhanahu wa ta'ala. Haka mutum ne tsoron Allah, girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan adam kurin abin da yake gare shi kaskantar da kai ga Allah, girman Allah subhanahu wa ta'ala kurin. Allah bayan wannan magana ta ambatan da sama ma'abucin buruj, ma'abuce za mu ce falakin ne, taurarun ne, Allah ya ce wal yawmil ma'ud, kuma Allah yana rantsuwa da rana ta tashin kiyama. Nan yayi wal yawmil ma'ud wa shahidin wa mashhud. Wannan malamai gabata wasu cikin sahabbai wasu tabi'ai suna fasara shahid da mashhud tafsiri daban-daban, amma a gaskiyar magana tafsiri da yake da alaka da sunna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafsiri akan waɗannan ayoyi, kuma ruwa ta tabbata haka, ruwa wasu sauran sahabbai iya tabbatar da waɗannan yawmul maw'ud kiyama ce da nassin hadisi. Kuma kan wahala tawilin fasara mutane kenan. Allah ya rantsuwa da yawmul maw'ud shine wunin kiyama, shahid shine yawmul juma'a, ranar juma'a, mashahud shine wunin Arfa. Wannan su ne tafsirin waɗannan aya ya zo a nassin sunna, fassara yawmul maw'ud da ranar tashin kiyama, shahid yawmul juma'a, mashahud yawmul Arfa. Kuma haka za mu tsaya insha Allah.
Na'am.
Allah ya rantsuwa da waɗannan ababe sai ya ce yi qutila ashabul ukhdud, an tsinewa masu waɗannan ramuna. Al-ahadid shine al-hudud, ma'ana rami ayi gada. Abin da ya wakana tafsiri daban-daban na malamai magabata, amma tafsiri wanda ya inganta cikin Sahih Muslim, ruwaya tabbatatta cikin Sahih Muslim tana ba mu tafsirin wannan al-hudud ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba labarin cewa cikin al'umma kayan mu, cikin Bani Isra'il ko cikin al'umma da kayan mu, abin da yake ruwayar wani a cikin sarakuna iya da boka ko matsahi wanda iya mu'amalar tsahi da shi, abin da ke ruwa cikin Sahih Muslim. Sai wannan matsahi ya ga ya kwambi ya tsuwa, ya ce wa sarki, ka bani ɗaya cikin yaranku, ni zan ga tahiya, na kusa tahiya, wanda zan koya mai aiki da nake koda na mutu ya ci gaba da maka wannan tsahi. Sarki ya diba wani yaro ya gama wannan boka, wannan matsahi da wannan yaro ya koya mai tsahin da yake da ya zama mai khalifa. Shikenan wannan yaron inda ya fito da gidansu za shi wajen matsahi, sai iske wani rahib masu bautar Allah a lokacin nan, masu nuna masu bautar Allah, da mace masu keɓanta kansa da bautar Allah kuran. Wannan rahibkin yaro ya tsaya wajen wannan rahibkin, iya shuran rahib, yaro sai fahimci abin da suke kan shi na wannan bautar wani Allah kafirci ne ba addini ba ne. Yaro da ya fahimci addinin gaskiya, wannan addini ba addini nasa ba, addini ba addini ba ne ba, balle ya zama to matsahi yanzu. Shi kuma an kai shi da kwarkin koyon tsahi. Shikenan yaro ya kware ya gane, ya zama kuma malamin shi ne. To matsala in je wajen matsayi ya ce na ya ce bai zo, ya bashi kashi ya buge shi bai zo ba. Iya sa matsala ta retarkin zuwa can. Sai wannan malami sai ya koya mai dabara. Ya ce in ka je wajen matsahinka, in ya ce maka ina ka ce a gida ka tsare ni. Su kuma 'yan gida suka ce maka ina ka ce kana wajen matsayi. Ƙarya ce mai hikima ta neman fahimtar addini. An halatta ƙarya cikin addini ta abun addini ba, an halatta ko ta gyara mutum biyu ma ko. To wannan yaro ta wannan hikima ta wannan malami ya samu mahuta ta lamarin shi. Ya je wajen rahibi sha karatun shi, sha bayanin shi. In ya ƙare he gaba wajen boka, ya gane matsayin shirme ne. Amma dai zuwa yake tun da gida ka ce kuma yaro ne. Haka yake kaiwa tsakanin boka da malam. Rannan yaro ya hoto daga gida, daga hanya zuwa gida, ya isko wata dabba babba, ba wata sunan dabba ba a ruwaya. Wasu zaki siwa shi dai wata dabba ce ta kashe hanya. Ana ayi sun za a kashe ta, ayi sun da za a yi, an yi, an yi kurin ta gagar mutane. Sai wani ya ce to yauwa, yau zan jaraba an gani. Lamarin matsayi ne ya yi ko na boka ko na malam. Zan jaraba an gani yau. Sai yaro sai ya ce ya Allah, yake dutse ce, ya Allah, in har lamarin wannan malamin shi yi lamarin bokan wannan, Allah ka kashe mu wannan dabba. Iya jiwa ko bugun wannan dabba shi kaɗai ko ya ta mutu. Kowa ya samu hanya. A shi kenan yaro ya samu matsayin mutane. Abin na sai wuce hankali, ya wuce amma adi haka. Yaro sai ya zo wajen malam, ya ba malam labari, kaji, kaji, kaji abin da aka yi. Ya ce, kai, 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 yaro, wannan gani makahi ne wa.
Ka zama wali na musamman. Sai ce wallahi ne maka ne ka kai matsayi daban. Yace abin da za a yi, na san za ka sha matsala, za ka sha wahala, da abin zai bazu a gari, amma kakka gwada ni, kakka gwada ni. Malam ya ce ka gwada shi. Shikenan kurin yaro daga shi ya samu kurin wata mu'jiza, kurin wata karama. Kun yi maka addu'a ka zo kun sai ka warke kurin makaho kai warke, wallahi kai warke kurin, ko ake warke kurin makaho. Ko ya da kun ya Allah kurin mai ba shi ya kai warke kurin. Yake warkar da makaihi da marasa lafiya yaro. Ya samu karama kurin ta musamman. Shikenan sai wani cikin muhadawan sarki, makaho ya makamci, sai ji labari, ya su yaro, kai yaro ha gashi abin nan labari. Ya ce me zan ba da ka bar lahiya? Ce a ni ba ba lahiya, Allah ke ba lahiya. In ka yi imani da Allah, ka bar ta addini, in ka yi imani maka adda ka warke. Ce kware ko na imani. Makaho ya imani buhari ya mai adda ko ya warke ido faras ya komo. Ruwa Muslim sai Muslim annabi ke wannan labarin. Shikenan yaro sai wani makaho ya dawo hada dan sai ya ji labarin. Ya ce to ba baka ya ka sami ido. Ya ce haba, ya ce Ubangiji ya bani ido, Allah bani ido. Ya ce banda ni akwai wani? Ce kware banda ka akwai Allah. Ya ce Ubangiji na Ubangijin ka bani ido. A'a, daga ina wannan waƙa abin yanzu? A taƙaice dai aka kawo malam makaho, ana ba shi wuya, me daga ina samu? Dole gwada yaro. Aka je aka zo da yaro fada. To kai yaro tsahin naka har kai ga haka, kai da aka tura ka ko tsahi, ashe abin naka ya girma, shi saki ji ke yi yaro ya ƙware da tsahin da ya je ne. Ya ce ni ba tsahi ba nake, Ubangiji na ke ba da ce wai ubangijin gaban da ne ce Allah shi ne ubangijin ubangijin ka. A taƙaice dai aka kawo malam makaho, dole ko yayi ko mu kan addini ko a kashe shi. Ba a kashe malam makaho ce bai dawowa. Aka raba shi gida biyu, ba ga mun baraka shi ba, biyu suka raba shi. Kuma yaro kai gwada mana waye malamin naka. Yaro dole je gwada malam. Malam ya shiga hannu. Aka zo da malam, malam shi ma dai, duk da shi ma dama shi ne malamin yara. Shi ma malam a taƙaice dai bai waye dudda, ya gane addini. Shi ma suka yanka malam gida biyu. Yara. Shi kashi kololo dutse, dutse mai tsawo ne sannan a wurin. Kuje kun guje hushi. Kun guje mun shi kun fito. Suka ɗauki yaro suka tafi kololo dutse. Kurin ta Allah maka finihim, Allah maka finihim. Kurin dutse girgige girgiza kurin suka haɗo su. Suka haɗo suka mutu, shi ya kaɗai dawo. Kuma ya dawo hada. To, daga ina, yau ina suke? Ce, Allah ya samu su, Allah ya maganin su. Allah kashe su. Sarki ce wasu kama shi. Jeshin ta taurin kai, ku ta tsakar teku. Kun ku sako shi ku taho. Shi ma ka ta yi cikin teku. Yaro ta Allah maka finihim, Allah ka isa mun da su. Kurin wato gizo kurin suka hada. Yaro ya dawo. Yaro aka yi, aka yi suka kashe yaro. To yanzu yaro da ya san abin da za a samu aƙida ta yadu a gane sarki ƙarya yake ba Allah ba ne. Shi sarki so ya kashe yaro kurin, ya kasa kashe yaro. Ya ce to yanzu abin da za a yi, zan ga maka, baka kashe ni. Amma in kana so ka kashe ni, zan gaya wani abu. Ka tara mutane gaba da kowa ta wani. Kowa ya zo. Ka ɗauki kibiya ta, tawa. A rataye ni. Ka ja, ka ce bismi rabbil gulam. Kai da kanka. Ka ja da sunan ubangijin yaro. Kaga yanzu kenan aka yi haka, yaro san shi zai mutu. Amma an gane sarki ba Allah ba ne ko Ubangiji daban. Haka aka yi, aka tara mutane, aka sarki ya zo, aka rataye yaro, sarki ya ja. Bismi rabbil gulam, bop! Kurin aka halbi yaro, yaro ya mutu, kurin hannun shi haka. Ya mutu a kurin. Habba, sai ga gaba ɗaya, amanna bi rabbil gulam, kowa. Kenan shi akwai Allah kenan, akwai Allah yanzu kenan. Amanna bi rabbil, kowa shi ya gane, ya bi Allah kurin. Suka shi ne wani gaba ɗaya, kai shirme ne. Kowa shi ya imani da gulam. Ka yaro nan da awace shi a nan yaro ya ba da kanshi don su imani. Magana shi shahada ce yaro, dan yin shahada da zai yi Dan saura su gane gaskiya, ya ba da kanshi gaba ɗaya. Shi ya mutu amma gari kowa ya gane, yanzu mutane sun gane wani ba Allah ba ne ba, akwai Allah guda gaba ɗaya. Haka aka yi, shi ke ne zai wakana. Shi ne sarki da tsigeranci da dubi dangana ba. Yanzu kuma sai ake cewa mutane dole ne su yi riddi, sai sun koma kan addinin gargajiya da bauta mishi dole. Sai aka zo aka yi ramuna akan titi, gadoji, aka sa wuta, aka babbaka wuta, aka babbaka wuta. Yanzu sai a zo da kai ɗaya ɗaya, sai a kamo ka, ko ka yi ridda ko a tura ka. Wanda ya ridda a bar shi, wanda ya yi ƙarin imani a tura shi wuta. Ana turawa. Mutane sun gane, sun gane, sun gane, ana tura ramuna, ana tura wuta. Ƙarshe an ce wata mace ta zo da yaro a bayanta, kasa uwar ɗa. Ta yi an gaji za ta faɗa, wani ta kan imaninta, ta yi tunkarar rami, hita ya birki. Tuna ɗanta a bayanta. Shi ne annabi ka ce a cikin yaro da ya magana yana zanen gobe, wannan shi ne. Ya ce, "Isbiri ya umma, innaki alal haq." Yaron ya magana, ya ce, "Yi haƙuri umma, kina kan gaskiya," kawai ta faɗa shi. Suka yi shahada gaba ɗaya. Shi ne asalin ashabul ukhdud. Magana kenan, wannan ruwa tun sai musulmi take tabbata. Kuma annabi ya wannan labarin abin da ya wakana. Ko ga dai annan kenan ana samu, ya samu jaraba kan imani. Kun ba yau ba ake, kaga wannan, ba magana wa azaba ba, ka a gaban kowa za ka mutum a sa darto na yankan mutum, a yanka mutum gida biyu a gaban kowa. Haka yi musu. Masu ka tsaya kan imaninsu. Wuta suna kallon wuta, da su bi gargajiya addinin wanda kakannu wanda su suka shahada. Wuta ka tura ka, wuta ka tura ka. Imani ne ya ga zama zukatan mutane. Haka zama mutane abu kaɗan, ai, mutum abu ya ga mutane sun matsala kaɗan yanzu, ya ga iyaye mai rida kaɗan, ya ga iyaye mai koma gidan jiya. Gaskiya imani ya buƙatar tabbata, ya buƙatar haƙuri da jimiri. Gaskiya wannan haka sunna Allah take cikin bayan shi.
Na'am.
To shine nan Allah da ya rantsuwa da sama ma'abuciyar buruj, ma'abuciyar falakin ne ko taurarin ko burjin za mu ce, da Allah ya rantsuwa da wunin kiyama shine yawmul maw'ud, ya rantsuwa da shahidin mana wunin juma'a mashhud, wunin Arfa, ya ce qutila ashabul ukhdud, Allah ce an tsine ma waɗancan masu wancan ramuna. Annari zatil waqud.
النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am, Allah ya ga maka menene a same al-ukhdud. Yace annari zatil waqud.
Na'am.
Wannan ramuna wata wuta ce ta musamman horarra, an hura ta da kyau. Idh hum alaiha qu'ud. Sunan da aka tsine wal, su ga suna a zamina a gehi, a kamo a tura a gabansu, kurin ana mutane azaba. Suna zamne a gehin wuta, a kamo ko ka tsaya kan gargajiya ko ka imani a tura ka, ka yi gargajiya a barka. Ya ce, idh hum alaiha qu'ud, suna zamne akan wannan wuta, gabaki wannan wuta, kuma wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wannan azaba da ake wa masu imani suna zamne a gabansu, su manya ake. Allah ya ce wa ma naqamu. Me suka musu?
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Allah ya ce wai wannan mutane, wa ma naqamu minhum, ba wani abu daban da aka zarge su da shi, ba wani laihi da suka yi suka ma wani, kurin laihinsu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kurin laihinsu imani da Allah wanda yake mabuwayi abin yabo, shine laihinsu kurin. Imani ne laihinsu. Wannan sunnar Allah cikin bayi, ko ina haka ake da masu imani. Me laihi a kurin ka bi gaskiya shikenan, kai ne abin kiyama abin gallazawa. Ta imanin su kun laihinsu, zargi da aka musu, imani da Allah al-Aziz al-Hamid, mabuwayi abin yabo. Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kuma Allah ka san Allah bai kema, wai Allah komai nashi ne, shi ke da mulkin samai da ƙasai gaba ɗaya. Amma kuma ce wallahu ala kulli shay'in shahid. Duk abin da ake Allah iya gani. Kusan Allah kullun shi yake jarraba bawa, shi dan shi kai imani da shi.
Dan shi ake ma azabar, iya kallo ya ƙyale. Eh, iya kallo ya ƙyale. Jarraba ka ne yake, jarraba saura ne yake yi. Kai a jarraba ka da wani mai kallon abin da ake ma shi ma jarraba shi. Iyawa daga kai wani zai iya ridda, tun an wani shi kai aka gare shi ma ya ridda. Wani kuma a zai ƙara ƙarin imani da amma wani akan imani ne, me matsalar shi ma ya ƙara ci gaba kan imani shi. Jarraba Allah ka ƙara jarraba bayan shi, haka Allah ya ƙara jarraba bayan shi. Take da laihin su gurin imani da Allah mai wannan hikima mabuwayi abin yabo wanda ke da mulkin samai da ƙasai, kuma duk abin da ake wallahu ala kulli shay'in shahid, duk abin da ake Allah na gani. Me Allah ce gaba.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu, wa'inda suka azabtar da masu imani maza da mata, thumma lam yatubu, kuma ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azaba ta jahannama. Ɗan wanka ji Allah ce summa lam yatubu, kuma ta yi innal ladina fatanu mu'minat, wanda suka fitini suka azabtar da mu'minina mu'minat, mu'mine maza da mata, amma aka magana tuba. Ɗan lamarin Allah daban yake. Allah mai jin kai ne ga bayin shi. Masu imani suka ma azaba su kashe su ba, amma Allah ka magana tuba. In ba su tuba ba ne suke da wata azaba, idan suka tuba babu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabbai, ɗaya cikin sahabbai ya bi wani zai gama da shi bayan ya kalmar shahada. Manzo Allah ce idan kahuri a fagen fama ya cire maka hannu guda, kun yi kwana kuna gaba ya kace kalmar shahada, annabi ya ce jinin shi ya haramta gare ka. A fagen fama ya cire maka hannu, akwai kisasi ba? To ba kisasi da kahuri da musulmi, yanzu ya musulunta. Wannan abin da ya maka da farko ba maganar kisasi, a ko kashe kai yanzu ya tuba shi kenan. In dai tsakanin musulmi da kahuri ne, ku gane, in dai kahuri ma wata illa, annabi ce yanzu ya musulunta kayan ku sake gamuwa, hannunka a cire, jini ya zuba. Mata wala an ka taba shi kai ne kai za a kisasi kuma yanzu shi na shi ya huce. Haka annabi ya musu. Tuba kenan. Wannan yaƙi ne musulmi kahuri ne. Kai shi annabi ke ba labarin cewa mutane guda biyu ko ɗaya ya kashe ɗaya ko ga su duka aljanna. Shi ne wannan. Iya kawuri ya kashe kai shahada. Shi ma musulmin ta ya shahada. Duka sa aljanna ne gaba ɗaya. Kowa shi ya kashe ka, amma ya shiga shi duka aljanna gaba ɗaya. Musulunci kenan. Inda aka ce tuba an ƙare. Akwai bambancin musulmi da musulmi, wannan ai akwai hukunci kisai tsakanin ko wannan kuma iyaka hurci ne abun ya ƙi gama kuɗin hurci musulmi ya ƙare maka ɓanna he imani kun baka ce a ƙarya ce yayi ne ta kare kai. Wannan shi ne mas'ala ta Usama bin Zaid. Ai shi ma haka ne aka yi yabo na kahuri, asali kahuri ne ya ɓanna ga musulmi. Can Usama ya ci ya tunkare shi ya ce kalmar shahada, ya ce ƙarya kake kawo musulmi illa dan ka ga ka takobi ne Usama idan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari, annabi ya faɗa ga Usama cewa Usama ce ya Rasulullahi yayi ne dan ya kare kanshi. Shi a shi annabi ke cewa a shiga ta kalbi ka tsaga zuciyar shi ka gani, ka tsaga zuciyar shi. A wannan annabi kware ya faɗa ya hushi da kashe wannan kahuri ko musulmi za mu ce dalilin da tawilin cewa yayi ne dan ya kare kanshi. Wa ga maka? To wannan mas'ala wasu na kawo ta a lokacin da mai wa'azi ko wani faɗi suna ya ce wani mushriki ko kawuri, ya ce ga hadisin Usama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaga zuciyar shi. Mas'ala daban ce. Mas'alar Usama mutum ne ya kalmar shahada, ai bayan ta ba a gaba yayi abin da ya warware ta. Shi ne magana. Sai annabi ce ka zaga zuciyar shi tun da kalmar shahada yi Usama bai gaba wani bawan Allah ya yi wani aiki na kahuci ban kalmar shahada.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aibanta Usama da cewa ya aka yi kasan tunda ba kalmar shahada bai ga ya ga saba mata ba. Kin da kalmar shahada musulmi na zahiri. To wannan kenan. To ina a yanzu ko mutumin ya kalmar shahada amma a hili karara iya kiran wani Allah karara, ya kawo wuce karara, ya ce aka mai da hadisin Usama, ya ce ai ba kawo ta musulmi. Ya kawo mutumin mai tambaye in malamin ba malike ne, akwai kitabu ridda tun a Izziya sun muka sassa dalili kai sabu sai shifa ko ina akwai kitabu ridda. Me ridda? Shine kufrul muslim, ridda musulmi kawo. Kina idan kace ba kawo ta, ba kawo ta misalla, a'a, ana kawo ta misalla, gashi wannan ma dalili ne. Amma in ba kawo ta, ya za a yi babu ridda? Zai mutum iya sallah ya zagi annabi ko zagi Allah ko na tana alqur'ani shi ke mai ridda. Kenan ga in har ba a ridda, annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda suke sallah suke da annabi, sai azumi, har ma jihadi suke da shi, amma suka yi kalmar kafirci. Allah ce qul la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce kauka hamzar komai. Allah ce kun kafirta bayan imanin. Magana ce suke ta aibanta annabi sallallahu. Kenan maganar ka ce ba ka wata musulmi mai imani rudu ne. Nasin Qur'ani, Allah ya kawo da mai imani, ya kawo da musulmi. Kaga nan Allah ta yi qul la ta'tadiru qad kafartu ba'da imanikum. Allah ne nasin Qur'ani, kau ka hamzar komai, kun kafirta kuma ya ce bayan imanu. Ka ce ba ka wata musulmi dan ya sallah, a inda abin kafircin akwai matsala. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Julas wanda cikin munafukai yake a yaƙin Tabuk. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kira a taimaka wasu yaƙin Tabuk. Annabi ba yaƙin annabi ya nemi taimako irin shi daga tahiyya ce nesa, kuma farkon yaki da Rumawa ga ƙarfi ga yawa, kuma tan za tunkare su. Sai annabi ya koyi kuma cikin zahi, sai annabi ya nemi gudunmuwa. To a wannan hali akwai Julas cikin musulmi yake, akwai yaron shi Amir, ina ganin Amir ko Umar. Wannan yaron sai ga mata suna kawo roro su ba da ɗan kunne. Ya san shi Julas mijin uwashi ne, shi kama ya san matsayin abu ne, iya matsayin mijin uwashi ne shi Julas ne. Sai yaro sai ga Julas ba abin da ga ko mai hali ne. Zuciya Julas ya ce ba ana gudunmuwa, ban ga abin da kai ba a gidan da kai da ɗa da uba. Ya ce haba yaro, kan abin da Muhammadu ke yi gaskiya ne, jiki ma yi hankali da ƙyale shi ne. Ashe shi munafiki ne, kuma da shi ake zuwa masallaci, komai da shi ake. Yaro ce kai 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 Julas ya ce wala duk duniya, duk duniya ba wanda yake da hannun kyautatawa a kaina kaman kai Julas. Tanti in yaro doke shi ko mishi ke mishi a je masallaci ne a dawo masallaci ma shi ko mishi zuwa. Ya ce Julas, duk duniya ba mai hannu a kaina kaman kai, amma a yau ka yi wata kalma wadda idan na ɓoye ta na cutar da Allah da manzon shi. Ce wallahi ka shirya, zan ba annabi labarinka, matsayinka na san munafiki. Yaro an kaji ba shi da matsala, shi ne uban mata, shi ne mai gidan shi, amma ta yi saboda addini, saboda addini ce ne bai ta cutar da Allah. Munafiki ɗin wannan munafiki cikin mutane dan a san shi, dan ba shi ba mai sana kana. Ya zo ce ya Rasulullah, kaji kaji abin da Julas ya Julas ne ce ƙwarai. Aka je aka zo Julas a zamanin cikin majalisi. To kasan wani majalisi wajen zama ka su munafukai ko akwai munafukai a majalisin ma na da akwai sauran abokan Julas ke munafukai da su ma. Da aka zo aka kira Julas, Julas kai kace kaza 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 kaza, ya ce ni shi zawa shari ya girgiri suka so baka suka ta kunji kunji ko yaro duk abin da aka ma amma butulci ba kasa abin zaka saka ma Julas ya sharri suka fara aibanta yaro. Yaro rikici saboda zai kun hukuma ga Allah, Allah ba shi mota kun ke da an ba Allah ba da shi ya shiga wata tsaka mai wuya. Kun ana nan ana zamne kun annabi har canza kan annabi zai wahayi ya shiga wani hali ko suka annabi har canzawa. Shi Julas ya ga haka har kakarwa annabi shiga halin wahayi. Can an kare saukar da wahayi, kun annabi sai ya buɗe kalma da cewa wa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce suna rantsuwa, suna rantsuwa da Allah ba su faɗi ba. Allah ya ce wa laqad qalu, haqiqa sun wada kalmatar kufr, sun wada kalmatar kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musulunci. To la suna kakarwa Wala rasulullah wala haka ne. Kaga nan me? Ai Allah ce wa kafaru ba da islamu. Allah ya kawo ta da musulmi. Me suka yi aikin kahurci akai? Kenan musulmi na yin aiki, ya iya kana sallah kana azumi, amma ka kahurta in ka aikin kahurci. Ɗan wani almuhim kullum dai mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan yaro ya shiga wani hali asali in ba Allah ba. To wannan abin da ya yanzu shi kuma Julas Allah ya taimake shi. Wannan abin da aka yi kada mai munafiki imani ne bai zauna ba. Yanzu ya ƙara imani ga ashe Allah sa Allah bai da gaskiya wannan abin da aka mishi sai gyara imanin shi Julas. Sai gyara imanin shi. Kaga yanzu yaro ya san bin Julas ya gyara imanin shi. Kuma yanzu hikima nake da imani yanzu sai Julas samar da ya san yaro. Shi Julas ya san yana samar da. Ce wannan yaron shi ya tsamo daga cikin munafici. Ka gani dogara da Allah yanzu kowa tsira. Julas ya tsira kuma yaro ya samu matsayi. Kowa ta gyara kowa. Wani almuhim kan wani yaudare ka ko yaudare ku cewa in kana sallah kana azumi ba a ce ma kawuri. Ba ka da mai sallah da azumi, ana kawurtar da mai sallah da mai azumi da mai zakka da haji in ka aikin kawurci. Sai malamai magabata suka kitabun ridda. Kufur shi mai ridda, kufur musulun. Ila yan wa'ana ɓangaren kai mai cewa shi ne kuma kai kuma mai cewa da kawuri ne kai hatara. Cewa akwai bambancin yan uwa. Cewa wani kahuri ne da in ce kaza kahuri ne riga ba wuya. Yin kaza kahurci ya yi sauƙi. Yin aiki kaza kahurci ya sauƙi. Amma ka ce wani kahuri ne akwai aiki. Da nan sallallahu alaihi wasallam iya cewa man qala akhi ya kafir faqad ba bi ahaduma. Faqad ba bi ahaduma. Annabi ce duk wanda cewa dan uwan shi kahuri kai kahuri. To da kalmar wani kahuri ne annabi ce ba ta faɗuwa ƙasa. Idan ka ce wani kahuri annabi ce wannan kalma za ta je shu ta tunkare shi. In ta je kan wanda ka ce wani kahuri ne, in kahuri ne shi kenan ta zo gidanta. Amma in ta zo ba kahuri ba ne sai ta koma ga mai hudunta. Kai mai hudunta kuma kanka. Ka gani kenan mai ce ma wani kahuri ne ya tara. Kowa ya tara. Kai mai ce ba kahurta ka an ce ka zaka kahurci ka za ka diba me kake. Ka diba inda gyara ko inda gyara. Ka ba kanka wala. Kaka ce ba kahurta ka. A diba abin da kake. Inda gyara ka gyara. Kai kuma zaka ce wani kahuri ne kai hatara. Ko abu mafi sauƙi balle mai da'awa ka ce mutum wallahi aiki kaza kahurci ne ya sauƙi. Tunda kai zaman kana so musulunta ne amma ka ce mutum kai kahuri ne ya kai tsaye ma kai magana kai da shi. Amma kaza kahurci ne wa yin kaza kahurci ne to ta rage gare shi. Ko da baka wani kai da ba Allah bai kama ka ga shiga ba aibanta mutum a ce abin ya kuma kanka. Hudin ƙarshe takafir muayyan kawo ta muayyan shine aiki an ce abu da akwai dalilai da yawa da yake samun mutum ya samu uzuri a wajen Allah. Amma iya akwai uzuri iya ba uzuri amma in kace kaza ka wuce ka wuta. Ta haka yana maganar kahurta ana kahurta bayan musulunci ana kahurta bayan imani da nassin Qur'ani. Ta haka mutum ya hatara kai kuma kahurta wani kai hatara kai ka ce wani kahuri ne. To su dai wa'annan Allah ya ce innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minat wanda suke azabtar da shi ne ba masu imani maza da mata suke wani fitina sun malama ya tuba Allah ta kuma ba su tuba ba falahum azabu jahannam suna da azaba ta jahannama wa lahum azabul hariq suna da azaba ta gobara mai kuna. Kaga dai sharadin da Allah ka na azaba in ba su tuba ba in sun tuba shike magana kenan. Ci gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Innal ladhina amanu wa amilu salihat Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari. Yan wa duk Allah ya yi magana imani ya ce aiki nagari. Kin ba dukkan aiki ba Allah ke so, ba dukkan aiki ba Allah ke karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Wata ruwa ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Annabi ce duk wanda ya wani aiki daga cikin aiki ba mu muka ce ba, kai ba annabi ya koya mishi ba. In kai ma annabi ce raddun an maida ma aikin Allah bai karɓa.
Wata ruwaya ce man ahdasa fi amrina haza, wanda ya kirkiri wani alama cikin lamarin mu ba mu ce bai yi, shi ma raddun. Shi ake cewa sharaɗin imani ya zamanto an yi da ikhlasi kuma an yi dan Allah a ta salihan sawaban, an yi da ikhlasi khalisan sawaban, khalisan sawaban, an yi da ikhlasi kuma ya yi daidai da sunna. To shi muke cewa da yawa malamai inda ana aiki da abin da ake karanta balle cikin risala. Mahiya yawa daga malaman ma'ana mahiya makarantu ma'anan zaure ba makaranta cikakka zaure sai akwai littafin risala. An gani ba muqaddama mai risala muqaddama ce ta malamin sunna kuma tauhidi kanta. Tun warko wani mai risala an karanta ya karantar da al'umma cewa al-iman qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Yace imani kalma ce da harshe da aiki na gababuwa. Yace la kamar imani illa bil qawl, imani bai cika he da magana, ce wala qawlun illa bi amal. Shi kuma aikin magana ba ta wace ka he da aiki. Yace kuma aikin ya jero ce da aikin da kalmar da aikin sai an yi su maka daidai da sunna. Kenan kalmar ka bata ya ce bata maka wani kalmar ka imaninka da aikin ka bai ma imani sai muwafaqa da sunna, sai daidai da sunna. Wannan tun arsala ga maka, tun arsala ko ka kalmar shahada ce bata ma wadata kadai, sai ka aiki kuma aiki daidai da sunna. Naka sai ga mace da kalmar da kaulikinka da aikinka duk in ba musu da sunna ba Allah bai karɓa. Haka kenan jigon aiki na ƙwarai da Allah ki karɓa sai an yi da ikhlasi, an yi dan Allah kuma ya daidai da sunna. Ba kun daga ana yi ba. Da haka ba yanda za a yi mutum ya san aiki na ƙwarai sai ta hanyar wanda Allah ya yi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya san kake da garanti, amma duk wanda ba shi ba babu tabbas. Wa ga mai haka Allah ke so, wa ga mai aiki na ibada aiki kware ne, amma manzo na Allah shi ne Allah ya ko ya karantar da al'umma abin da yake so, abu na ibada a yi kaza a bar kaza, shi kaɗai yake da wannan garanti. Duk wanda ba shi ba ka binne cikin zato, kuma Allah bai karɓa dan ba shi ba aka aiko ya koya maka. Ga wani Allah ya aiko. Ke shi ne Allah ce wanda suka yi imani suka yi aiki na gari su lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da tabbacin aljanna wanda ƙoramu wanda Allah ambata na lahira suna gudana ƙalƙashin su. Yace zalika al-fawzul kabir. A waye gari ka samu shiga cikin masu imani da aiki na ƙwarai, wannan samun wannan gida na aljanna shine rabo mai girma. Allah ba mu shi. Ba abin da mutum zai samu kamar gidan aljanna. Allah tabbatar da mu akan Allah ci gaba. Inda ba
إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود.
Allah ya ce inna batasha rabbika lashadid. Ana ma tadidi ka shiga hankalinka. Allah ya shiga ma lalle damka ko kamun Ubangijinka kware in ya kamun iya kamun mai tsanani. Kuma shi Allah innahu huwa yubdi wa yu'id.
نعم.
Shi ne daman ya fara halitta kuma shi zai maido ta yadda take. Kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ce kama da muka halittu farko, Allah ce mu kuma za mu sake maido halitta. Ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina. Allah ce wannan alƙawari muka dora kanmu, Allah ya dora ma kanshi maido kowa ba mutuwa. Ce kuma ce inna kunna fa'ilin, tabbas abin da muka ce za mu yi sai mun yi. To Allah shine yubdi wa yu'id yamma wannan kashin. Wa huwa al-ghafurur wadud. Kuma Allah mai ƙarfi ne, mai iko ne, mai damƙa ne a lokaci guda al-ghafur.
نعم.
Allah kuma zaka yi laifi ka shekara 20 50 kana zina ko shan giya ko modi. Yau Allah ya maka muwafaka da tuba, ka tuba ga Allah, ka kaskantar da kai ga Allah, kai nadama, sai Allah ya gafarta maka kuma ya soka. Alwadud, Allah mai soyayya ne ga bayan shi na ƙwarai. Da kana cikin makiyan Allah zai ka zama waliyin Allah kuma. Wanda mai wali, ai muna mulki wali ta wani abu ne kaman kurin na abun mamaki, abun wali a ce wali kurin an kayan wani dabo dabo kayan mamaki. An ce wali ya haska Ya haska ya tashi sama ya dawo. Aka yi ta wali. Wadda wannan wani abu ne aka faɗi, shi walitaka an ce duk mai imani waliyin Allah ne, illa khas akwai am. Me walitaka? Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wai wali. Da Allah yake ce, "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Yace, "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Ibn sample. Allah ya ce lalle waɗanda suke waliyan Allah babu tsoro gare su, ba baƙin ciki. Kamar Allah zai gaya maka su waliyan, amma tambaya wa sai waliyan nan? Yace, "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Kaji kurin takawa. Shine wanda suka yi imani da Allah kuma suna takawa. Ka gina kurin imani da kare dokokin Allah shi walitaka. Ba magana walitaka haskawa ce. Ba haka ba ne ba. Ba sharaɗin walitaka haskawa ce. Ba cikin masharaɗin walitaka wai ya haske, ya mutu, ya mutu an ga kabarin shi haske. Ba shi ba ne ba. In wa inda har walitaka haskawa ce, haske ne, to da ba sa wuta a Madina.
Gaskiya.
Da ba wuta a Madina. Ba ko walin da yake Madina. Babban su gaba ɗaya, Muhammadu Rasulullahi. Ga su Abubakar, Umar, Usman, Ali, ga su manyan sahabban wannan. Da sahabbai, da dubunnan sahabbai ga su a Baƙi. Ga masallaci Annabi ga Baƙi, kabarin sahabbai, dubunnan sahabbai. Amma dole sai an kunna wuta. Kenan inda har walitaka haske ce, to ba buƙatar wuta a Madina. Kai daga kamata ga mai hankali ya gano walitaka ba haska ba ce. Wani abu ne tsakanin Allah da bawa. Allah na karama bawa inda ya so. Yakan yi wani abu ne shi zama ƙasa, amma waliyin Allah ne. Yakan yi wani abu ne shi bai zama ƙasa, bai lalace ba, haka Allah so. Allah ya karama bawa da yanda ya so. In wata ran ana cikin aiki, bayan shekara wajen 130 da mutuwar Umar bin Khattab da hijira kai. An zo masallacin Madina an samu ya faɗa. Sai ga wata ƙafa, fari fes. Ba wani shekara 100 da wani abu, 30 da wani abu. Sahabbai suka rikice, ga mutane sahabbai ba sahabbai ba, mutane suka rikice. Ya ce kabarin Annabi ne aka fasa. Aka rikice. Sai aka lura kabarin Umar ne. Kabarin Umar ne a wurin. Amma sai kawar fara fes ta Balarabe kamar aka binne shi. Ba shekara 130 da wani abu. Wannan haka Allah tsare ba. Amma ka je Baƙi, ya an tona zama ana binne mutane, kabarin sahabbai ne, da yawa su Abu Hurairah, manyan sahabbai, da Annabi ya bishara mata aljanna, amma ba kabarin. Kenan maganar walitaka yana abu ne daban. Amma bai da alaka da cewa ya haske shi ne wani Allah. A'a. Kuma walitaka yadda ake samu maza a samu mata. Ko ka taɓa ce wali ya mahiya wai maza ka ce wali, malam wani, malam wani. Mata ma san waliya, mata ma ko waliya ta Allah. Ha mata ko waliya. Da ke a maza ko waliya. Ko wali wanda ya imani iya bin duk, ko shi ne waliyin Allah. Amma magana haske ba ita bace. Akan samu wannan misali, wata ran na ji wani wa'azin cikin ɗaya cikin malaman Saudiya, malaman harami. Ya ce wannan abu ya wakana wata rana. Ka san su a can binne mutum ba ka san mutum ba. Ya ce ai wani sun tafi binne wani, binne wata sutura a Madina ne. Ya ce a sutura hadda Bin Baz a wurin. Ya ce sun je makwantai aka mance ba a sai da hotula ba. Ka san babu hotula, ba a sai da hotula ba, wa za a gyara kabarin da dare ban sani isha ne. Kurin caye sun ajiye gawa ana tunanin ya za a yi. Cewa wallahi kurin wurin haske gaba ɗaya wurin ya ɗauki haske. Ya ce kewayen su cikin kabarin. Fef! Haske fau, fau, hotula ko ɗaya. Ya ce wallahi muka ƙare binne ma wannan mutumin cikin haske. Muka ce kuma muka ƙare, muna ƙare kurin haske ya rushe. Ya ce amma wallahi yadda na bin diddigi wani mutumin waye. Sai na sami labarin shi. In mutane ba san su ba, ba su mutane, amma ce abin da yake yi, iya bin karkara inda yake, iya da'awa, wa'azi yake a karkara. Wa'azin ƙauye yake. Ba na maraya ba. Wallahi. Ce wallahi wata ɗan da'awa ne. Ya wa'azi. Ce wani haske, to kaga amma haske ya ƙare, shikenan buƙata ta ƙare, haske ya gushe. Tamam mu a nan kurin mutum zai mutu ya ga matar ta ce ai jiya ma ya zo, kuma ya ce walitaka, matar shi kuɗin shi. Ta ce jiya ma ya zo, ya zo ya haske. Ta ce eh malam wani haska. Da aka kai waliyan, haka aka kai waliyan. Sai a ce kabarin wani wali, wallahi muna yara, duk wanda ya san nan wajen wannan makwantai, wajen wannan makwantai ɗin nan. Ran Juma'a, wanda ya san da makaranta da nake wani abu. Sai a ce waliyai suna wasa ran Juma'a, suna wasan wuta. Muna yara ne. Haka wala wala a wajen muna ganin tsanka zan sai haske wala. Kai ga mu gano, wallahi ga mu gano. Muna yara ne amma mu gano gaba baya. Ka san yaron maraya.
Kasar Juma'a da ake zuwa Kano. Ashe kwana kan ya ce ƙasar mota an ce kwata fara. Ashe kwana ƙasar an ce kwana shu he gaske fu kwata fara sai kwana ashe kwata fara he gaske wu he ce sana wasa. Ashe motocin da farko suke kwata farko suke wuta haka. Ya ce mana wani suke wasa. Ba wani ba ne ba ne kun da wani kace kun. Eh, mota ce kun suke haske suke kwata farko. Kaga mota ake bin waliyai suke haska. Kaga gaskiya walitaka ba wani magana haske ce wata. Kun walitaka akwai ta daraja ce. Allah ke ba bawa mu imani kuran. Da haske ba haske kun wali wali ne. Amma kun baka cewa wani taba waliyin Allah ne. Sai dai muna kyautata wani muna fata waliyin Allah ne. Ko kai wani abu na karama ko mutumin ƙwarai ne a ce mai shaida alama mutumin ƙwarai ne. Kun shi kenan. Amma ka ku ɗauka walitaka haske ne. Allah ya ce kenan a Allah ya ce innahu huwa yubdi'u, Allah shi ke fara halitta shi ke maido ta, wa huwa al-ghafur al-wadud, Allah mai gafara ne mai soyayya ne ga bayan shi masu imani. Dhul arshil majid.
ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
Allah ya ce dhul arshil majid, Allah shine ma'abucin al'arshi, amma ce dhul arshi al-majid na al-majid sifata ta Allah, Allah shine mai girma. Allah shi ma abucin domin al'arshi kenan wani abu ne na izza ta Allah, aka ce Allah shine mai al'arshi. Kuma al'arshi ita ce adam makhluqat, duk wata halitta ita ce mai girma halittar Allah. Al'arshi ita ce mai girma halittar Allah. Dan nabi ya magana cewa al'arshi inda iya ba da misali za ga wani aka sa imani da abun, ya ce al'arshi ya baka girma, ya ce misali kursiyin Allah inda za a ɗauko sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da cikin na halittu, inda za a ɗora su a saman kursiyin Allah, kursiyin gurin, ya ce duk girman sama bakwai gaba ɗaya da wani abin halittun gaba ɗaya an aka ɗora su kan kursiyin Allah kamar ka ɗora zobe a cikin sahara. Kasan zai ɓace ko? Haka sama bakwai za su ɓace, ƙasa bakwai a kan kursiyin Allah. Sai ya ce ita kuma kursiyin inda za ka ɗora ta a kan al'arshi kamar ka ɗora zobe a cikin sahara. Ka ji abin girman abu. Shi da yake baka labarin cewa wa ya mun ashir baka fauka yau mutum samaniya, mala'iku wa'inda suke ɗaukan al'arshin Allah gobe kiyama su takwas. Ɗaya su takwas ko? Masu ɗaukar al'arshi. Sai annabi ta ga ya ce an ban, annabi ya ce an ban uzurin baku labari, in baku labarin girman wani mala'ika guda daga cikin mala'iku masu ɗaukar al'arshi. Sai ci ga mana ba girman gaba ba, ya ci ga mana ya ce annabi ya ba shi, yake ba mu labari, Allah ba shi, Allah ya ga mashi, ya ga mana. Ya ce abin da ke tsakanin fatar kunnen mala'ika guda masu ɗaukar al'arshi daga wannan kunnen zuwa kafaɗa, auna daga ya kai santimita 10, daga nan fatar kunnen zuwa kafaɗa ce na wani mala'ika ɗaya cikin masu ɗaukar al'arshi, ya ce tahiyar shekara 700. Mala'ika ɗaya ne cikin masu ɗaukar al'arshi guda takwas. Girman wai ba wai ba girman shi ba, ba girman shi ba, fatar kunnen shi zuwa kafaɗa shi tahiyar shekara 700. Kaga abin ya wuce hankali da sani. Dan haka shi ya ce zul arsh, Allah shine mai al'arshi, kuma al-majid, Allah shine mai girma. Daga ne kamata mu tsaya, Allah kai mu zasan gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sa ƴan uwa ko ne mana lafiya cikin ƴan uwa, wasar masa lafiya ta sa cikin addu'a Allah ba sa lafiya, Allah sa mu kafara ta gare su, ko kuma Allah ƙara mana lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, waghfir warham mautana, waghfir warham mautana, waghfir warham mautana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.